السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا وصي رسول الله، السلام عليك يا أبا السبطين يا أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fifita shi da manzanci, ya fifita shi akan dukkan halittun Allah. Annabi shine khairul khalqi ajma'ina. Annabi shine fiyayyen halittar Allah baki ɗaya. Ba a yi ba, ba za a yi wani mutum da ya kai girma da daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. A wannan matsayi nasa da girma nasa, sai ya kamo hannun Ali alaihi salatu wassalam ya ce, daga yau duk wanda na kasance shugabansa, to Ali ne shugabansa. Annabi ya ce, ya Ali, matsayinka a wajena kamar matsayin Haruna ne a wajen Musa, sai dai kai ba annabi ba ne. An cike annabta da manzon Allah, babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haruna a wajen Musa, Allah ya aiko su tare ne, amma Haruna wazirin Musa ne, amma Haruna kuma annabi ne a lokaci guda. Shi Ali wazirin manzon Allah ne, amma ba annabi ba ne. Idan haka ta kasance, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allahumma wali man walahu, duk wanda ya jibinci lamarin Ali, yadda da Ali shine shugabansa, Allah ka jibinci lamarinsa, wanda kuma ya bar Ali ya tozarta Ali, Allah ka tozarta shi. A wani wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, duk wanda ya yaƙe ka ya Ali, to ni ya yaƙa. Hakanan wanda ya yi lumana da kai, da ni ya yi lumana. Ba Ali ne shi kaɗai ba, Hassan da Husaini da Fatima annabi ya kalla ya faɗa musu wannan magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi Imamu Ali yake cewa, a tadri man ashqal awwalin? Shin ko ka san waye mafi shaƙiyancin mutanen farko, mafi rashin rabo a mutanen farko? Qala, Imam Ali ya ce, na'am, aqiru naqati Salih. Eh, na san shi, shine wannan Ƙuddaru ɗan Salifu wanda ya soke taguwar Annabi Salihu. Qala, annabi ya ce, afatadri man ashqal akhirina? Shin kuma ka san wane ne mafi shaƙiyancin mutanen ƙarshe? Qala, annabi ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su ne suka fi kowa sani. Qala, manzan Allah ya ce, man yadribuka hadhihi hatta takhdaba hadhihi. Ai wanda zai sare ka haka, sannan kuma wato wanda zai sare ka da takofi har sai gemunka ya jike, ya yi dama-dama da jini, tamkar an yi lalle. Allahu akbar. Wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa Imam Ali a wani gurin, kamar yadda ya zo a cikin Almanaqib daga Imam Rida alaihi salatu wassalam, yana cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Imam Ali cewa wata rana manzon Allah ya yi mana huɗuba, yana cewa, ya ayyuhan nas, ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bil barakati war rahmati wal maghfira. Hakika watan Allah ya fuskanto ku da rahama da gafara. Dogo huɗuba ce. Yana cikin huɗuban nan yayi nisa yana huɗuba, sai aka ga thumma baka, sai manzo Allah ya kama kuka. Yana cikin huɗubar Ramadan sai manzo Allah ya kama kuka. Fa qultu, Ali ya ce, sai na ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ma yubki ka, menene yake sa ka kuka? Kala, manzo Allah ya ce, ya Ali, ya kai Ali, Abki lima yustahallu minka fi hadha ash-shahr. Ina kuka ne saboda irin abin da zai same ka a wannan wata, saboda irin alfarmarka da za a keta a wannan wata. Ka anni bika wa anta turidu an tusalli wa qad ba'atha ashqal awwalin wal akhirin shaqiq aqir naqati salih yadribuka darbatan ala ra'sik fayakhdab biha lihyatak. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da Imamu Ali, ina kuka ne saboda irin keta maka alfarma da za a yi a cikin wannan wata mai alfarma, a cikin wannan wata mai daraja, kamar gani ga ka kana ƙoƙarin ka yi sallah, amma mafi rashin rabon mutanen farko, mafi shaƙiyancin mutanen farko da na ƙarshe, ɗan uwan wanda ya soke taguwa Annabi Salihu, Ƙuddaru ɗan Salifu, wato shine Abdurrahman ɗan Muljam, ya zaribuka, zai zo ya sare ka da takofi, zarbatan ala ra'asika, zai sare ka a kanka, fayakhdaba biha lihiyatak, da wannan saran zai shararar da jininka har sai gemunka ya jike yayi dama-dama da jini saboda wannan sara da zai maka. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda ya yaƙe ka Ali ya yaƙe ni, ni ya yaƙa, wanda ya zaman lafiya da kai da ni ya zaman lafiya. Wannan alin da manzan Allah ya ce wanda ya jibince shi Allah ya jibince shi, amma gashi manzan Allah ya gaya mana za a zo a kashe shi. Kuma abin da ya faru kenan a daren 19 ga watan Ramadana mai albarka, wannan shaƙiyin mutum ashqal awwalina wal akhirina ya zo ya sari Imamu Ali alaihi salam, shine Abdurrahman dan Muljam, wanda mala asafi shadid, abin takaici, alin nan da annabi ya ce ba mai ƙaunar ka sai mumini, babu mai ƙin ka sai munafiki. Wannan mutumin da ya zo ɗan uwan ƙuddaru ya sari Imamu Ali alaihi salatu wassalam, aka samu wasu shaƙiyan mutane maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suke ƙoƙarin su wanke shi, har suna yabansa, har suna masa waƙa, suna cewa ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyabluga min dhil arshi ridwana. Suna cewa wai wani sara, wai mamaki, wani sara na ban mamaki da wani bawai da wani mai tsoron Allah yayi, wanda ba komai ya nufa da wannan saran da ya wa Ali ba sai dan ya zama ya sami yardar Ubangiji ma'abocin al'arshi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu manzon Allah ya ambaci mutum mafi shaƙiyancin mutanen farko da na ƙarshe. Idan baka fahimci fa wannan magana ta manzon Allah ba, ka koma Alƙur'ani. Idan baka gane wannan jawabin na manzon Allah ba, ka koma Alƙur'ani. Me ya faru a cikin Alƙur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kadzabat Thamud bi taghwaha idh ba'atha ashqaha فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Wannan faɗin Allah ta'ala da yake cewa kadzabat Thamud bi tagwaha, haƙiƙa Samudawa sun ƙaryata Allah da manzon Allah Annabi Salihu. Bi tagwaha ai bi sababi tughyan, saboda ƙetare iyaka da suka yi wa Allah girman kai. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ta yaya suka ƙaryata? Idhin ba'atha ashqaha, yayin da ɗaya mafi shaƙiyancinsu, mafi tsagerancinsu, mafi rashin rabo a cikinsu sai ya fita.
Da ya fita, amma su ne suka sa shi ya je. Ma'ana yanzu wannan taguwar ta mu'ujiza wacce ko kuka ce Annabi Salihu idan ya isa shi manzo ne daga Allah ya nuna muku mu'ujiza, ya nuna muku mu'ujizan nan, taguwa ta fito daga dutse. Aka ce to ku ƙyale ta, za ta sha ruwa lokacin da ba za ku sha ba, su ku kuma za ku sha lokacin da ba za ta sha ba. Wala tamassuha bisu'in, kada ku cutar da ita domin azabar Allah za ta same ku. Aka yi wannan yarjejeniyar da su, ƙarshe suka zo suka ƙaryata ainihin Annabi Salihun, suka fito suka ce to a samu wani ya je ya soke ita wannan taguwar ya kashe ta. Taguwar nan bayan wannan ashqaha, Allah ya ambaci wanda ya soke ta da menene? Da cewa ashqaha. Da ya ce idan ba'atha ashqaha, lokacin da mafi shiƙawarsu, mafi rashin rabansu ya fita, ai kharaja, sai ya ce menene? Idan ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah, sai Annabi Salihu ya ce musu naqatallahi, ai ihdaru naqatallahi, ku ji tsoron wannan fataguwar ta Allah, wasu ƙuyaha, kuma ku ji tsoron wannan rana da take shan ruwa, kada ku hana ta kuma kada ku cutar da ita. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Mutum ɗaya ne ya fita, amma sai Allah ya ce fa'aqaruha, sai suka soke ta saboda duk da yadda su ya je wannan aikin. Fakazzabuhu fa'aqaruha, Allah sai ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, ay ahlakahum. Damdama aka ce, aka ce damdama ko damma, ma'ana tsala, wato an saukan musu da wata musifa wacce ta shafe su gaba ɗaya, bata bar mai ƙarfin su ba, bata bar mai raunin su ba, bata bar babban su ba, bata bar ƙaramin su ba, bata bar na farkon su ba, bata bar na ƙarshen su ba. Fasawa, Allah ya shafe su daga ban ƙasar gaba ɗaya, da su da gidajensu Allah ya halaka su, saboda sun soke taguwa wacce take alama ce ta annabcin Annabi Salihu. Idan ka fahimci wannan, mu koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayinsa na shugaban halitta. Idan Samudu sun soke taguwa da ba 'yar manzan Allah ba, ba sahabiyar manzan Allah ba, ba wasiyar manzan Allah ba, ba 'yar uwan manzan Allah ba, ba mutum daga mutanen manzan Allah ba, dabba ce da Allah ya fito da ita ta mu'jiza. To ina kuma ga wanda manzan Allah ya ce wanda ya yaƙe ka ni ya yaƙa? Ina kuma ga wanda manzon Allah ya ce ba mai son ka sai mumini, ba mai ƙin ka sai munafiki? Ina kuma ga wanda manzon Allah ya ce da shi nafsi, ya ce nafsi, kai kaina ne, saboda Allah ya ce ka fito da kanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito da shi da Ali. Sannan ka ce kuma babu matsala, wanda ya kashe Ali ba matsala, kashe Ali ba matsala kenan. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuh.